Assalamu alaikum ‘yan uwa na wannan gida, ina ma kowa fatan alkhairi. Idan yau ne zuwanka na farko, kar ka manta ka danna mana subscribe da liking, domin duk lokacin da muka sako sabon bidiyon mu zai zo gare ka. To, yau muna ɗauke da wani sirri mai matuƙar muhimmanci a jikin ɗan adam, shi ne sirrin tumfafiya. Sirrin tumfafiya a da ana nuna mamu cewa matattarar shaiɗanu ce ko kuwa matattarar aljanu, a da muna tsoronta. To yanzu kuma Allah ya kawo lokaci wanda muka binciko cewa tana da matuƙar amfani a jikin ɗan adam. Insha Allahu in kuka biyo mu za ku ji amfanin tumfafiya daga ganyenta, furenta, yawwa zuwa furenta, sassaƙenta, jijiyarta, ƙwallonta, insha Allahu duk za ku ji daga bakinmu da yadda ake sarrafa ta ta zamanta wani maganin ta ba da wani maganin, duka yau duk muna ɗauke da shi. Yau kamar bayanin da muka ɗauko muku shi ne sai mu fara daga kan jijiyar tumfafiya. Jijiyar tumfafiya tana matuƙar amfani a jikin ɗan adam ko in ce a rayuwar ɗan adam, sabida mene ne? Ita dukkan mai fama da baƙin iska ko gidan shi yana tunanin cewa yana da baƙin iska, to zai samu sauyar tumfafiya da ganyen gamji ne, sai ya daka su sama-sama ya riƙa hayaƙi a gidansa. To insha Allahu ba shi ba baƙin iska, insha Allahu ko akwai shi a cikin yardar Allah zai tashi ko da akwai shi. To shi ne za ka daka shi ne sama-sama sai ka riƙa hayaƙi da shi a cikin gidan. Insha Allahu aka ci gaba da biyo mu za mu kawo muku har zuwa yanda ake amfani da shi wajen samun farin jini da wajen magance damuwoyi da dama muna ɗauke da su. Kar ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.